Misali yanzu, ni ai yanzu kwata-kwata ma ni a duniya in ba Qur'ani za ka yi ba, ni ba abin da za ka yi ka burge.
Gaskiya ne ba.
Babu wani abu da za ka karanta ka burge ni na ji ka zo min da zuwa sai Qur'ani. Saboda haka wanda zai ce wa Qur'ani kawai, ni addu'a ta da shi Allah ya fahimtar da shi ya tuba ya daina, domin kalmar ta yi tsauri, faɗar ta ma maimaita ta ma illa ce.
Gaskiya ne.
Qur'ani ya fi ƙarfin kawai.
Gaskiya ne.
Saboda shi Alƙur'ani sai da Allah ya zaɓi mala'ika Jibril ya turo. Ya turo kuma Annabi Muhammad sai da ya zaɓe shi. Sannan ya zaɓi littafin babu irinsa.
Gaskiya ne.
Sannan kuma Allah ya ce fa aminu billahi. Ku yi imani da Allah.
Ɗaya.
Ku ta Allah, ku tabbatar ba wani abun bauta sai Allah. Wa rasulihi, sai ce ku yi imani da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku riƙe Annabi Muhammad. Ku mutunta Annabi Muhammad. Ku so Annabi Muhammad fiye da yadda kuke son kanku ko iyayenku, domin aula bil mu'minina min anfusihim. To sannan sai ya ce wa nurin lazi anzalna, da wannan littafin kuma da muka saukarwa Annabi Muhammad, da muka turo muku shi. To idan har ya zamo Allah zai faɗi wannan dokar, bayan nan kuma sai ya zamo wanda ya riƙe wannan littafin sai ka ce masa Ƙur'ani kawai. A'a, to ai malam, abin tambaya ma tukunna, shin me kake da hi wanda ya fi Ƙur'anin? Ko kuma kafin a jefi, me kake da hi wanda ya kai Ƙur'anin? Akwai ko babu? Babu.
Babu.
To me kake da hi kuma wanda ya fi shi?
Babu.
Babu?
Babu.
To idan babu abin da ya kai Ƙur'ani, bare ya fi shi. To idan mutum ya ce masa Ƙur'ani kawai, me matsayinsa a gurin Allah?
Ya kafin gaba.
Saboda haka akwai gyara. Ya shawarar mu ga waɗanda suke faɗan wannan kalma, da Allah su gyara. Domin kuskure ne babba. Littafin Allah, duk wata bijinta da Allah zai wa Annabi Muhammad a cikin Qur'ani yayi. Duk wata bijinta da Allah zai nuna maka martabar manzon Allah a Qur'ani take.
Gaskiya ne.
Duk wata mu'jiza ta Annabi Muhammad a Qur'ani take. Saboda me? Shi Alqur'ani ya zo da wa'ad wal wa'id.
Gaskiya ne.
Alqur'ani ya zo da abin da duniya ta faru da shi kuma har ƙarshen ta. Wa innahu la ilmun lisa'ati fala tamtarun biha. Wattabi'un hadha siratun mustaqim.
Gaskiya ne.
Shi ilimi ne wanda ya hada da tashin alkiyama. Dan haka kada kai shakkar Alqur'ani. Kuma ka bi shi. Alqur'ani shine hanya miƙaƙƙiya wadda in ka bi shi wajibi ne masaukinka aljanna. Domin in ka bi Alqur'ani dole kai sallah. In ka bi Alqur'ani dole kai azumi. In ka bi Alqur'ani dole kai zakka. In ka bi Alqur'ani dole ka kyautata wa iyaye. In ka bi Alqur'ani wajibi ne dole sai ka tausaya wa makocinka, ka so makocinka, ka riƙe amanar makocinka. In ka so Alqur'ani, ka bi Alqur'ani, ba za ka yi zina ba, ba za ka yi munafurci ba, ba za ka sha giya ba, ba za ka yi luwaɗi ba. Duk wani abu na haram mutukar ka riƙe Qur'ani dole ka bar shi.
Gaskiya ne.
To idan har ya zama wannan dokokin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi, kuma ka bi kana yi, kuma ka riƙe Alqur'anin, kuma kana sallah yanda musulmi ke sallah, to mutum ya ce maka kuma ka halaka, to me matsayinsa? Saboda haka mu kiran mu ga al'umma, wato mu tsaya mu haɗe kanmu, mu dawo wa gaskiya. Duk inda gaskiya take mu muna nan. Mu ba yaran kowa ba ne.
Gaskiya ne.
Sannan mu ba kowa muke wa aiki ba. Mu muna ƙungiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan duk mutumin da ya zo gurinmu ya zo da sunan ya zo ta ɓangaren addini, za mu kula da shi, za mu riƙe shi, za mu mutunta shi, za mu kuma ba da shawarwari akan al'ummar Annabi baki ɗaya. Sannan duk masallacin da muka je mu za mu yi sallah.